Maganar tsaro ba ta gwamnati ba ce kaɗai. Maganar tsaro tana da nasaba da yanda gurare suke da yanda gari suke yin abubuwa. Ka gane? Ko kun gane? Maganar a tsaro abubuwa ne wanda za ka dudduba ka yi tunani ka ce ta yaya za mu ɓullo shi, wace ƙasa ce take gyara waɗannan abubuwa, wace ƙasa ce ta iya tsayar da lamarin tsaro 100% a duniya. Ƙasashen da suka bi suka tabbatar da tsaro a ƙasarsu 100%, su ma a yau ba su fa irga da tafunan hannu ba. To saboda haka abu ne na wanda a gaskiya sai duk ƙasa sun haɗu sun taimaka wa gwamnati. Ɗaya kenan. Su kuma jami'an tsaro aikinsu ne, haƙƙinsu ne su tabbatar ba dare ba rana ba ji ba gani, duk abin da za su yi na su tabbatar da cewa an samu tsaro a cikin ƙasa. Wannan ya ku jama'a, idan akwai abin da ake kira human intelligence, wato ɗan adam a matsayinsa na mai bayanan sirri. Human intelligence ɗin nan, abin da ake nufi shine kai wanda kake ɗan ƙasa, abin da ka gani zai shafi tsaron ƙasa, to ya kamata ka je ka gaya wa hukuma, na ga kaza, amma wannan ina ganin hatsari ne ga tsaron ƙasa. Shine ake cewa human intelligence. Duk abin da technology wato kimiyya za ta bayar, duk abin da a fasaha za ta bayar, science and technology, kimiyya da fasaha za su bayar, ko a ina ne a duniya, sai ka haɗa da abin da ake kira human intelligence. To mu a ƙasar nan muna da matsala akan human intelligence. Mutanenmu ba su da wayewar kan cewa ya kamata idan sun ga abu wanda bai dace ba su je su gaya wa hukuma. Da sanda muke yara, baƙo zai shigo cikin gari yau sai an kai shi gurin sarkin gari, kuma sarkin gari sai ya kirawo hakimi ya danka shi gurinsa, hakimi ya ɗauko dagaci ya danka shi gurinsa, dagaci ya ɗauko mai unguwa ya danka shi gurinsa. Kuma ko ina za ana ɗaukar suna ana rubutawa, wana ko su wane sun shigo gari daga gari kaza, sun zo nan za su yi kwana kaza, za su yi komai. To yanzu ba a wannan abu, ba a wannan tsarin. Gwamnati ba ta yi, kuma ba a bawa sarakuna dama su yi wannan, saboda su ma ai sai an ba sarakunan daman su yi wannan, sai an ce su yi, an ce su yi kuma za su yi, ai iyayen ƙasa ne, kuma su ne na farko ma akan tafiyar da harkar mutane yau da gobe, su ne abin da ake cewa grassroots. To amma ba ba su dama ba. Saboda haka idan ka duba za ka gani cewa yau an waye gari ba baƙo ba ma, mutum sai ya zo ya kama haya ko ya sai gida a garin, ba ku san daga inda yake ba, ko ba wanda zai magana. Ko ku zo ku ga mutum sun zo cikin garinku, suna mitin cikin dare, da safe ko kowa ya dare, amma ba wani wanda zai yi bayani. Babu haɗin kan juna akan maganar cewa a yi a taimaka harkar tsaro. To dole sai mun tashi tsaye, saboda shi harkar tsaro Ita ce take tafi da ci gaba a cikin ƙasa da gari ko ya yake. Ba abin da za ka yi na ci gaba na tattalin arziki ba tsaro, ba abin da za ka yi na lafiyarka ba tsaro, kai addininka ma idan ba zaman lafiya ba yanda za ka yi. To a nan shine nake kiran 'yan siyasa 'yan uwana cewa su guji wani irin yare, su guji wani irin baki, su guji wasu irin miyagun maganganu wanda ba su da daɗin ji, ballantana daɗin aiki da su akan maganar tsaro. Kuma kowa ya dubi Allah ya san cewa nan duniya ce kuma akwai lahira, ranar da za a tafi, kuma akwai ranar tashin alkiyama, ranar hisabi. Idan ka nemi tasar da hankalin jama'a saboda burinka na duniya, to za ka ɓata lahirarka. Zaɓi ya rage naka a matsayin ɗan siyasa, a matsayin ɗan gari. A tuna maka idan baka ka manta cewa duk abin da ka yi yau a rayuwarka ta duniya, mutum shi yake tafiyar da yake shirya lahirarsa a rayuwarsa ta duniya. Mai tashin hankali zai kawo maka, me abin duniya zai kawo maka, wani irin mulki ne kake so ka samu sai hankalin duniya, hankalin jama'a ya tashi saboda yadda kake zigawa, kake tayar da hankali, kake ihu. Shi kansa mulkin nawa yake? Shekara 4, shekara 8 an gama shi. Amma rayuwar ɗan adam sai ranar da Allah ya karɓa. Kuma za ka iya yi ma ka karɓi mulkin ya zamanto maka matsala. Nawa ne suka karɓa ya zama musu matsala? Ko kuma ka samu dukiyar ta zama maka matsala. Nawa ne suka samu dukiyar ta zama musu matsala? Ai ba kowace dukiya ba ce ma take zamantowa mutum da iyalansa wani jin daɗi. Wata dukiyar ita ce asalin ruguza mutum da iyalansa. Allah shi yake albarkata, shi yake sa albarka a rayuwar ɗan adam. Ya kamata 'yan siyasa mu farkar da wannan. Ni abin da zan iya cewa.